Akan matsala ta ƙarancin mani, ta tsinkewar mani, ta rashin fitowar shi yana tunkuɗa, ta kuma rashin fitowar shi kaɗan, ta gyara mani ɗin ya zamanto ya gyaru yana fita fari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntuɓe mu da lambar mu da kuka sani ta Najeriya, amma ta WhatsApp. Sai dai a yi mana haƙuri, ta WhatsApp. Waɗanda kuma suke Jamhuriyar Nijar, kamar da kuka sani mun ziyarto wannan ƙasa, ga lambar Nijar nan za ku tuntuɓe mu domin shawarwari da kuma wasu al'amuran da ya kamata. Muna ma kowa fatan alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku mutanen Najeriya da kuma sauran mutanen duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. A wannan dare insha Allahu na zaɓi wannan lokaci ne shi ma na ba da amsoshi daidai gwargwado akan abin da ya shafi matsala ta maza. Wannan matsala ta maza matsala ce ita ma wadda take cikin maza sosai sosai, a abin da ya shafi ƙaranci ko tsinkewa ko kuma rashin fita. Akwai abin da ya shafi ƙaranci. Haɗin ba zai maka amfani ba sai kana da tabbaci ka je an gwada ka an ce maka kana da low sperm count. A low sperm count, kana da ƙarancin mani. Ƙaranci ba cells ba, ba ƙwayoyin halitta. Ƙarancin mani in kana da shi, to wannan abin da zan faɗa shi ne zai amfane ka. Sannan kuma tsinkewa. Akwai tsinkewa wanda mutum, kamar yadda muka sani, mai Izziya ya kawo, mai risala ya kawo cewa shi mani na ɗa namiji abu ne wanda yake da kauri, sannan kuma wajen fitar shi yana tunkuɗa juna ne. To wani idan yana saduwa da iyali, yayin lokacin da wannan mani ɗin zai fito, sai ya ga kawai yana fita tsir-tsir kamar fitsari, baya da kauri kuma a tsinke. To kai ma za ka iya amfani da wannan. Sannan ga wanda kuma yake fita da kaurin amma baya tunkuɗa adatan kamar yadda aka sani a uslan, to kai ma za ka yi amfani da wannan haɗin. Sannan mutumin da idan ya yi saduwa wajen fitar mani ɗin sai ya fita kaɗan, yani ya fita, to wasu in suka ga yana fita kaɗan sai su ce suna da ƙarancin mani. A'a, ka je a gwada ka. An aka tabbatar maka low sperm count gare ka, to sai ka yi amfani da wannan haɗin da za mu ba da. Sai a saurara da kyau a ji. Idan kai iri na ne ɗan ƙauye, idan ka tafi bayan gari za ka samu, ba ta da wahala. Idan kuma a birni kake, ka je wajen masu ba da magunguna. Idan na ce masu ba da magunguna, in dai irin waɗannan laƙunan da nake bayarwa ne, ina nufin ka tafi wajen masu sai da saƙi-saƙi ko gari na ice ko garin 'ya'yan ice ko garin ganyen ice. A wajensu ne ake samun irin waɗannan ababe. Idan ka je Islamic chemist ba za ka iya samun waɗannan abubuwan da kake so ba, saboda su sun fi sai da wanda aka riga aka haɗa irin su habba, manta, garinta da sauransu. Amma in dai ka ji na faɗi saƙi-saƙin ice ko garin ice ko garin ganyen ice, to ka tafi wannan. Akwai tafashiya. Tafashiya tana da bishiya, sannan tana da 'ya'ya. To idan ka je sai ka ce kana neman garin 'ya'yan tafashiya. A garin 'ya'yan tafashiya. So waɗansu ne za ka samu. Idan an samu garin, Sai ka ƙara tankaɗe shi, sai ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali kana zubawa ga madara ko nono ko nonon raƙumi, ka riƙa sha da rana sau ɗaya. Idan 'ya'yan aka samu, za a daka su ko a niƙa su su zama gari, sannan sai a tankaɗe, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali a riƙa zubawa a nono ko a madara. Insha Allahu Rabbi, duk inda kai wata guda, wata ɗaya, kwana 30 kana amfani da garin 'ya'yan tafashiya akan matsala ta ƙarancin mani, ta tsinkewar mani, ta rashin fitowar shi yana tunkuɗa, ta kuma rashin fitowar shi kaɗan, ta gyara mani ɗin ya zamanto ya gyaru, yana fita fari ko kuma milk wanda aka sani, ya gyara mani ɗin ya zamanto bai tsinkewa kuma ya riƙa fita yadda ya kamata. Insha Allahu, duk inda kai wata ɗaya kana wannan, za ka samu nasara da yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Kullum burinmu shine a gwada. Idan an gwada kuma aka ga an samu biyan buƙata, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada, kar a yi ruwa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asalam mutanen Najeriya.